Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 96.
Ƙarfi sosai, ga ciwon mara na matsarsa lokaci zuwa lokaci. Ya shiga motarsa ya ja ta ya bar gurin ya hau zagaye garin, haɗi da tambayar gidajen karuwan da ke garin. Duk inda aka masa kwatance sai ya je ya yi tambaya ko tana nan, shi ko zai ganta a ko'ina ne a wannan halin zai so hakan, in har zai ganta, sai ya ɗauko abarsa su dawo gidansa. Duk inda ya je bai ganta ba, don ma Allah ya sa da an kira sallah sai ya tsaya ya gabatar da ita, kana yake ci gaba da abin da yake yi na neman ta. Har lungu-lungu yake zuwa ya dudduba ko zai ganta. Yau fa shi ne har night club bai ganta ba, har gidajen rawa duk sai da ya je bai ganta ba. Ƙarfe 6 ya haƙura da niyyar ya tafi gida. Zuwa gobe sai ya dawo ya ci gaba da zagayen nasa na biɗarta. Yana driving yana ji kansa na sara masa kamar zai rabe biyu. Ya ji wayarsa ƙarama ta ɗauki rurin neman agaji. Bai bi ta kanta ba ya ci gaba da tuƙinsa. Kiran ya tsinke wani ya ƙara shigowa ya katse bai duba ba. Sai a kira na uku ya kalla ya ga sunan Hajiya ƙarama ne. Kusan kwana 10 kenan in ta kira shi bai ɗagawa. Ya ɗauki wayar da niyyar ya ɗauka sai kuma ya fasa saboda da kunya ko da yaushe in ta kira sa baya ɗagawa. Kawai yau ya ɗaga me zai ce mata? Shi ne bai sani ba. Ganin yana kusa da gidanta bai fi layi uku ba da inda yake ya ƙarasa gidanta ba. Don haka ya saita kan motarsa zuwa gidan Hajiya ƙarama. Ya ma mance yaushe rabon da ya je gidanta. Haka kawai ya tsinci kansa da son zuwa gidan a yau. Duk da baya wani jin daɗi amma zuciyarsa ta karkata zuwa ga gidan Hajiya ƙaramar. To mutumin ku dai ya nemo mutuniyar shi. Ko da ya isa layin gidan da yake fa tabbacin nan ne layin gidan Hajiya ƙarama, amma sai dai sam bai gane ma gidan nata ba. Ya ma manta kalar gate ɗin gidan nata sai yawo yake yi da motarsa. Ya je ƙarshen layin ya dawo baya duk bai gane ba. Guntun tsuki ya ja a fili ya ce ai ba dole ba ne. Ya juya kan motarsa da niyyar ya hau titin da zai kai shi gida kawai ya huta da wahalar nan. Sai ya ƙara ganin kiran Anty ƙaramar ya ƙara shigowa wayarsa. Gaskiya ba zai iya picking call ɗin ba, ko da kuwa za ta yi masa kiran duniya saboda da kunya. Juyawa ya da motarsa ya koma cikin layin yana mai nazari da tunano colour ɗin gate ɗin gidanta, wanda tuni ya ɓace masa. Nan take ya tuna a ransa gate ɗin gidan nata ash colour ne dark mai duhu sosai. Sai kuma ya yi tunanin ai zuwa yanzu za ta iya yiwuwa an canza gate ɗin gidan nata, saboda shekaru sun tafi rabonsa da gidan nata. Natsuwa ya yi sosai saboda zuciyarsa ba ta so ya koma gida ba tare da ya je gidan ba. Daidai ya zo zai gifta wani gate mai kalar blue black sai ƙyalƙyali yake yi. Ya ji wani irin mummunar faɗuwar gaba haɗi da bugun zuciya. Tsayawa ya yi fakin motarsa a daidai gate ɗin ya zuba wa gate ɗin ido, yayin da bugun zuciyarsa ke yawaita. Ya rasa dalilin bugun zuciyar tasa. Haka kawai ya ji a jikinsa nan ne gidan Hajiya ƙarama. Tayar da motar tasa ya yi haɗi da yin hon a bakin gate ɗin. Security ɗin da ke gadin gidan ya leƙo don ganin waye. Ganin tambarin da ke saman lambar motar tasa wato MA ya ba shi tabbacin ɗan gidan ne. Irin tambarin da ke jikin motar Ammi kenan da duk motocin da ke gidan Hajiya ƙaramar ma. Bai tsaya wata-wata ba ya wanke duk gate ukun da ke gidan. Ab'ilal ya danno da hancin motarsa cikin gidan ya isa ga parking space ya yi fakin. Ya fito ya tsaya ya jingina bayansa da jikin motar tasa da car key ɗinsa a hannunsa. Cikin isa da zallar mulkin ƙasaita yake karewa motocin gidan kallo. Tun a jikin lambobin motocin gidan ya amince da bai yi makuwar kai ba. "Barka da zuwa ranka ya daɗe," muryar security ɗin ya karaɗe masa dodon kunne cikin harshen Nasara. Dawo da ƙwayar idanuwansa ya yi kan security ɗin, wanda ke ƙame a gabansa. Sanye yake da riga blue sai wando army green, kayansa na aiki kenan. Ba Musulmi ba ne amma yana da respect sosai. Ɗaga masa kai kawai Ab'ilal ya yi ba tare da ya amsa ba. Cikin harshen Nasara security ɗin ke tambayarsa ko sai ya yi masa jagora ne zuwa cikin gidan. Ab'ilal ya ce a'a saboda ya gane kan gidan yanzu da ya gansa tsundum a ciki. Security ɗin ya koma ya zauna bakin aikinsa. Ab'ilal ya isa ga wani famfo a tsakar gidan ta gurin fannin da aka tanada don hutawa, ya yi alwala. Zuwa lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba ne. Ya nufi masallacin da ke gidan kasancewar akwai masallaci babba a gidan, mutane na shigowa ta waje su yi sallah. Akwai ƙaramar ƙofa ta wajen gidan, ta nan 'yan wajen ke shigowa masallacin. Bayan sun idar da sallar suka fito. Alhaji Bashir mijin Hajiya ƙarama ya ƙaraso inda Ab'ilal yake. Bayan sun fito wajen masallacin ya rungumo sa jikinsa yana faɗin, "Wannan ba makawa yarona ya yi ba?" Ab'ilal ya ɗago ya kalle shi, shi fa ya ma mance da kalarsa.
Tun dai da za su shiga sallah ya ga Alhajin na ta kallonsa, ashe shi ya gane sa tuni. Tsugunnawa ya yi ya gaida shi cikin girmamawa. Alhaji Bashir da ke ta murmushin farin cikin ganinsa, saboda an jima ba a haɗu ba, ya amsa gaisuwar tasa haɗi da cewa, "Babban Alhaji ka girma, yanzu ai an manta da mu. Kwanakin baya ma ina ganin ana hira da kai a TV a matsayinka na babban ɗan kasuwa, na ce ma Ƙurratul Aini to ga ɗana can." Alhaji Bashir ya ƙarashe maganar yana mai ƙara rungumo Ab'ilal jikinsa sosai. Suna ci gaba da tafiya a cikin gidan. Murmushi Ab'ilal ya shi sunan da Alhaji Bashir ke kiran Hajiya ƙarama da shi ke ba shi mamaki, wai Ƙurratul Aini. A da haushi abin ke basa saboda ko a gaban waye sai Alhajin ya kira ta da wannan sunan, amma yanzu ya bar bashi haushi, mamakin ma ya bar bashi.
Alhaji Bashir sai jansa yake yi da labari, magana ɗaya biyu sai ya sako sunan Ƙurratul Aini. Da da ne fa tuni sun ɓaɓe, amma yanzu sam Ab'ilal bai ganin laifin Alhaji. Daidai lokacin da suka iso bakin ƙofar side ɗin Hajiya ƙarama, Alhaji Bashir ya tura ƙofar suka sako kai yana cewa, "Bari mu fara zuwa ɓangaren ita uwar taka, don ta ga babban baƙon da ta yi." Ab'ilal ya yi murmushi kawai yana sosa ƙeya duk kunya ta rufe shi, ya san zai sha magana ga bakin Anty ƙarama. Suka ƙaraso cikin babban falon Hajiya ƙarama. Hannu Ab'ilal na cikin na Alhaji Bashir. Sai dai da suka shigo tsakiyar falon idanuwan Ab'ilal suka sauka a kan bayan Hilwa, wacce ke ƙoƙarin shigewa ɗakinsu. Da suna zaune a falon ne suna kallo, har aka yi magariba ba su sani ba, saboda sun ƙure ƙarar TV. Wani ɗan karen series film suke kallo mai daɗi a Zee World, shi ya tafi da su har aka yi magariba ba su sani ba. Salwa ce ta ankara da su, shi ne suka tashi suka nufi bedroom ɗinsu. Salwa ta riga shiga sai Hilwa a baya, shi ya sa har ya ga bayanta. Ya tsayar da ƙwayoyin idanuwansa ƙyar a kan bayanta, har ta gama shigewa ɗakin. Ga ƙamshinta da ya kauraye falon yana shigowa da shi ya fara cin karo. Wani irin mummunar faɗuwar gaba Ab'ilal ya ji da ya ɗaura ƙwayoyin idanuwansa a kan Hilwa. Ya rasa dalilin da ya sa ya ji faɗuwar gaban, ko don saboda ya ga bayanta ne sun yi kama da na Hilwa ɗinsa ne oho, ga kuma ƙamshinta da yake ta shaƙa a hancinsa. Ba ita ba ce, zuciyarsa ta yi gaggawar ƙaryata inda tunaninsa ke neman zuwa, ya aminta da hakan. Har suka ƙarasa ga kujerun falon suka zauna, a tare a kan kujerar three-seater.
Har suka ƙarasa ga kujerun falon suka zauna, a tare a kan kujerar three-seater. Ab'ilal na ta bin ƙofar ɗakin da Hilwa ta shige da ido. Alhaji Bashir ya miƙe yana faɗin, "Bari in kira uwar taka ta zo ta karɓi babban baƙo," ya faɗi haɗi da nufar bedroom ɗin Hajiya ƙarama. Ab'ilal ya ji shi amma sam hankalinsa ba ya kansa, yana kan ƙofar ɗakin har zuwa yanzu. Ji yake yi kamar ya banke ƙofar ɗakin ya shiga don ganin wace ce wannan mai irin jikin gimbiyarsa. A tare Alhaji Bashir da Hajiya ƙarama suka fito falon gidan, sai murmushi Hajiya ƙarama ke yi. Sanye da hijabi sai gyara ɗaurin zaninta take yi wanda ke a hannunta. Ta idar da sallah kenan mai gidan nata ya shigo yake sanar da ita Ab'ilal ya zo gidan. Ƙarasowa ta yi tsakiyar falon ta zauna kan kujerar da ke fuskantar kujerar da Ab'ilal ke zaune. Sai ɓarin murmushi take yi. Ab'ilal ya dawo da ƙwayoyin idanuwansa a kanta haɗi da risinawa ya gaida Hajiya ƙaramar. Ta amsa cike da ƙaunarsa, ta riƙe haɓa sai binsa take yi da ido kamar ta ga sabon abu. Abu na Allah wai budurwa da jika, yau kai ne a gidana na ta'ala, a lallai shi ya sa na ga hadari ya haɗu, ko da yake ba abin mamaki ba ne tunda kayanka ce a gidan, ita ka biyo, amma kiran duniyar nan wanne ne ban yi maka ba? Ab'ilal ya ɗago ya zuba mata ido jin Hajiya ƙarama ta ce kayansa. Don sam bai fahimci kan tushen zancen nata ba, da ta ambaci kayan nasa, har ta samu darajar ma ya ɗago ya kalle ta sosai haɗi da tsayar da idanuwansa yana mai sauraron kalaman Hajiya ƙarama. "Kayana kuma," ya maimaita hakan a zuciyarsa. Alhaji Bashir da ke zaune a kan kujerar one-seater kusa da Hajiya ƙarama, sai murmushi yake ya ce, "Ashe da dalilin zuwan nasa, ruwa ba ya tsami banza." Ab'ilal ya dawo da dubansa kan Alhaji Bashir ɗin, sam bai fahimci inda suka dosa ba. Hajiya ƙarama ta amshe da, "Eh mana Alhaji, in ban da abinka yaushe rabon Ab'ilal da gidan nan, na san yau ɗin ma da ƙyar ya iya gane gidan, ko makuwar kai ka yi oho." Ab'ilal ya yi ƙasa da kansa kunya ta ƙara rufe sa.
Alhaji Bashir ya ce, "Ayyuka ne suka yi masa yawa."
Hajiya ƙarama ta ce, "Kai dai Alhaji ko don yana ɗanka ne." Duk suka yi 'yar dariya a tare banda Ab'ilal da ya ɗan ƙaƙalo murmushi kawai ya yi. Shi kaf tunaninsa ya koma kan bonbon ɗin da ya yi tozali da shi a shigowarsa gidan, kaf hankalinsa ya ƙara tashi.
Hajiya ƙarama ta ƙure sa da ido sosai don ƙara karantarsa, tun isowarta falon ta fahimci ramar da ya yi kamar ya yi ciwo. "Baba wai ciwo ka yi ne ka yi wannan uwar ramar har haka?" Hajiya ƙarama ta gaza daurewa ta fiddo da abin da ke cikinta. Alhaji Bashir ya amshe da, "Ni ma na hango hakan sai na yi tunanin ko don mun jima ne ba mu gansa ba." Hajiya ƙarama ta ce, "A'a kam wannan rama ce ya yi sosai, ciwo ne ka yi ko Baba?" Ab'ilal ya yi ƙasa da kansa sosai. Alhaji Bashir ya ƙure sa da ido shi ma. "Zazzaɓi ne kawai Anty ƙarama," Ab'ilal ya faɗi cikin daddaɗar muryarsa ya faɗi hakan don ya samu su sassauta masa da kallo. Hajiya ƙarama ta shiga damuwa, haka shi ma Alhaji Bashir, saboda yana tsananin ƙaunar Ab'ilal, sannan shi mutum ne mai yawan barkwanci, kwata-kwata bai da damuwa. "Zazzaɓi ai ba kawai ba ne, amma ita Hajiya ai ba ta sanar da mu ba, balle mu zo dubiya. Ko ta sanar da ke ne Ƙurratul-aini?" Cewar Alhaji Bashir da ya yi maganar cikin kulawa. Hajiya ƙarama ta ce, "A'a wallahi ba ta sanar da ni ba Alhaji. Haba ai da ko yaya ne sai na tambaye ka izinin in je in gaida sa." Alhaji Bashir ya ce, "Allah sarki, ni dai in ce, wallahi ba mu ji ba, amma jikin da sauƙi ko?" Ab'ilal ya ɗaga musu kai.